أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allah wannan wani takaitaccen saƙo ne zuwa ga ƙungiyan Izala gaba ɗaya da Salafiya, muna nufin malamansu dangane da wani abubuwa da yake faruwa kwana biyu, wanda abubuwan dukkan wani ɗalibi wanda yake da kishin ilimi, yake da kishin addini, wani in ya kalli abin sai ka rasa abu ne wanda ya tattaro sufofi guda biyu amma kishiyoyin juna, sai ka rasa dariya za ka yi ko kuka za ka yi. In ka ci kuka ba ka yi laifi ba, saboda ka ga yanda ake walakanta ilimin addinin Musulunci da yanda kowane kare da doki daga ya ajiye gemu a haɓarsa shi ma zai iya zuwa yi magana da sunan addini. Wannan na ɗaya kenan. In kuma ka yi dariya nan ma ba ka yi laifi ba, saboda za ka ga kuntukurumin riƙaƙƙen jahili a cikin jahilai ya fito yana magana da sunan addini, yana kuma iya fitowa bakinsa ya faɗi sunan malaman addini ba tare da cikin walaƙantawa, ba tare da ya istighfari ba. To ba wani abu ba ne ya jawo wannan abun, salon da Izala ta kawo da yanda kowa ya ga irin ramin wato kuku da suka shiga ciki, ta yanda duniya yanzu tana gane gaskiyar menene haƙiƙanin Musulunci da kuma gano ƙaryan usulubi da da'awa da suke zuwa suke cewa suna kiran mutane zuwa ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ya zamana cewan an kawar da hankulan mutane daga kan da'awansu, to dama an ce kowane gidan sarki akwai wawa ai. Da haka idan ya zamana sarki maganar da ba zai iya yi ba, sai ya turo wawansa, wawansa sai ya zo zai yi magana. To hakikatan zan yi magana ne, za mu yi magana gani ga ɗan uwa Sho Muhammadu Nasir, wanda Allah ya gani ni da ban so na yi magana ba saboda na yi alkawarin rufe shafin magana akan wannan kuntukurumin jahilin yaro, wato wannan mushen kura. Na yi alkawarin rufe magana saboda wato ya ishi mutum abin kunya, shine wato walakanta ilimi ne, ida'atul ilmi an tuhadditha bihi ghaira ahlihi. Wato ya ishi walakanta ilimi ya zamana a ce ka magantu da wanda ba ahalin abun ba. So amma ala halin, saboda abubuwan da suke zuwa suna ta dawowa, in na kalli wasu abubuwan sai na yi dariya, wasu kuma sai ka ji kaman kai kuka. Dangane da Izala tana so su zauna da Sheikh Shatima Almiskin, sai ta rasa kuma wani matacce za ta turo wanda baya iya numfashi, ta na an rufe bakinsa baya iya motsi, fejin da yake ma in ya ji muna numfashi a gurin ma baya iya zuwa. Ta rasa wanda za ta turo sai wannan yaro. Izala, ci bayan ku ya kai haka, ci bayan ku ya kai haka, ku rasa wanda za ku turo sai wannan yaro mushen kura. Kuma ya yi magana da wa? Ya yi magana da abokin Jafaru da abokin Sani Rijiyar Lemu, ya yi magana da su, wanda kowa ta sani duniyan nan tun lokaci haka nan kalla sa salin, kowa ya sani abubuwan da yake faruwa tun a Maiduguri. Sheikh Shatima Almiskin bai da abokin tattaunawa sai Jafar. Bayan Jafar Allah ya ɗauke shi, Sani Rijiyar Lemo ya zo, duka sun gudu da almajiransa Muhammad Yusuf. To kuma yanzu lalacewar hatta kai wannan mataccen yaro mushen kuran da baki bismillah baka iya ba, ka fito ka ce za ka zauna da irin waɗannan 'yan uwa su Sheikh Shatima Almiskin. To wannan na farko muna ta'aziyya wa Musulunci ba dan ya ƙare ba, dan dai ya zamana a ce irin waɗannan jahilan su suke magana da harshen Musulunci. Mutumin da in ya zauna yana bismillahir rahamanu la ilaha illallah, a ce shi yake magana da harshen bismillahir rahamanu, tun a bismillah yake fawul. In ana iya karɓan, in ana daina karɓan mutum saboda karɓan sallan mutum saboda ɓata karatu, za a daina karɓan sallan mushen kura, wallahi za a daina karɓan sallansa. To da haka yan uwa.
Sai ya fito. Kun san an ce yana ɗaya daga cikin hanyoyin da ake son in kana so ka ɗaukaka, to ka nemi mutumin da ya fi ka kima sai ka yi faɗa da shi. Idan ka yi faɗa da shi, ko da lakaɗa maka duka ya a cikin faɗan fa, to in dai duniya za ta fito ta ce ka yi faɗa da wane, to sunanka ya yi sama. To wannan dalili ne ya sa muka ga wasu ɗalibai daga cikin ɗalibai suka yi wa Sheikh Shatima Almiskin tambaya. To shi Sheikh Shatima Almiskin bai san shi ba, bai san a wani gari yake ba, daga sama ya faɗo, alien ne, mutum ne, Allahu alam. An dai tambaye shi, an faɗi sunan shi, waye shi. Sheikh Shatima Almiskin ya amsa tambaya. To shi kuma shi kenan azaran ba shi kenan, a zo a yi kaza, a yi kaza. Wanda Sheikh Shatima ɗin nan, a ƙaddara taslimi jadali, wannan yaro ya kai ya zauna da Sheikh Shatima Almiskin, a ƙaddara ya kai ya zauna. Amma Sheikh Shatima Almiskin ya sa sharaɗi ai, kuma almuslimuna ala shurutihim. Aka ce zo ga shafi, karanta ka yi mana bayani, karanta ka yi bayani. Idan ya karanta wannan shafin, ka yi bayanin wannan shafin, aka ce to sharaɗi ya samu, sai ka zo a zauna. Amma baka karanta shafin ba, baka yi komai ba. Kuma wanda abinda ni na riga na sani, zan iya rantsuwa da Allah, zan iya rantsuwa da Allah, in dai a littafin Ibnu Taymiyya ne, kun ga malamin su ne na Salafawa, ko a littafin Ibnu Al-Qayyim, rantsuwar da babu kafara, wannan yaron ba zai iya karanta shafi biyu ba. Na rantse da zatin Allah, sai dai in ya zauna an mai darasu an wasalce mai, amma ya karanta shafi biyu, wannan rantsuwa ne da babu kafara, ba zai iya ba. Saboda akwai shafukan da zai riska ba zai iya bambance fa'ili da maf'uli ba wallahi a ciki. Ba zai iya karanta littafin Ibnu Taymiyya ba wallahi. Kun ji na rantse muku da Allah ba kafara, ba zai iya karanta littafin Ibnu Al-Qayyim ba. Da haka tun da ya rasa yadda zai yi, burinsa a ce ka samu ɗaukaka da Sheikh Shatima, to ka yi haƙuri, Musa Mushan Kura, ka yi haƙuri. Allah ya gani mu ɗin nan ba sa'anninka ba ne, kuma zan iya rantsuwa da Allah a zuciyarka kana ji mu ba sa'anninka ba ne, ka san mun fika, ka san mun fika. To don haka muka ga cewan wasu yan uwa suna ta cewan Sheikh Shatima zai zauna, aka ce to shikenan, abu ne mai sauƙi, fito ya karanta wannan shafin, yi wa mutane jawabi, mu kuma mu saurara, mu tace, mu duba, mu ga meye yayi daidai, mu yi masa makin. In mun masa makin sai ya zauna. Ina dai ɗaukaka kake so, ina dai ka zauna shine burinka, wannan kwaɗayin ɗaukaka kake so a ce yau wai ga wannan yaro ya zauna da babban shehin duniya, ina abin da kake so kenan. To za a yi maka, kakka damu. Amma abin da za a yi maka shine wannan shafin kawai in ka karanta muka yi muka tantance ka, tunda kaga dai mu mun san ka, mun san ka har mun rufe shafin ka, mun gano kai ba abokin magana mu ba ne, baka kai mu dinga yin magana akan ka ba. To amma bisa larura muna yin magana akan ka, mun tantance ka, mun gano kai ba abokin magana mu ba ne. To ka karanta wannan shafin. Kuma an zo a karanta bismillah daidai. Badda alhamdulillah Nasiru akaran kallah ba kai ba. Alhamdulillah Nasiru sunna wal islamu bi ahli sunna fis sama'u, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan shine za mu dan haska wa mutane wani abu kaɗan a cikin wannan jawabai da za mu yi. Muna son takaitaccen jawabi, sai ku biyo mu insha Allah tabaraka wa ta'ala. Akaran kallah, bismillah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala haqqa qadrihi daril azim. Da farko Sayyid Abul Fatihi da yan uwa da suke bibiyan mu duka, muna ƙara gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ji ne kamar daga jawabinka wannan mukaddima da kai kawai a tashi, domin duk wani iya abin da za a faɗi in brief an fahimci menene saƙon da muke so mu isar, an kuma fahimci bambancin wato ilimi da jahilci, bambancin karatu da karambani, an fahimci bambancin neman girma da yin abu don Allah. Kamar yadda aka fahimta shine jawabi ya taƙaita kai tsaye, wanda bani da buƙatar in maimaita abin da ya gabata. Kamar yadda Sheikh Abdul Fatih bayani shine shi wato abin da ke faruwa wanda da yawa 'yan uwa ba su fahimta ba shine shi wato wannan bayani da aka dinga yaɗawa na cewa za a yi muƙabala. Shi muƙabala ko tattaunawa a musulunci a asalinsa babu cewa wane ne babba wane ne ƙasa da haka, sai dan wasu dalilai da suka shigo. To mutane ana saka musu hukunci ne da abin da suka farar. Manzo Allah sallallahu ya tattauna da Nasara na Najran, An samu manyan malamai irin su Sayyidina Abdullahi bin Abbas su magana, Sayyidina Umar ibn al-Khattab, wanda sun haife su, sa'o'in 'ya'yansu ne su, amma saboda sun duba cewa sun cancanta kuma sun bincika cewa hankalinsu na addini ya kai. To amma irin wannan lokacin sai ya zamto wato karatu ne wanda shi Sheikh Shatima yayi game da wato abin da ya shafi ganin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da abin da ya shafi istikhara. To amma akwai kurji da take so ta fashe tuntuni, shine cewa akwai manya-manyan gaggan malamai wanda su ne suke jan ragaman wahabiyanci a Afirka a wannan lokacin, ko a Izala a Najeriya, musamman shi marigayi Sheikh Jafar, wanda dama shine abokin karawarsa, wanda kuma har ya bar zuwa ga Allah bai iya yadda ya tsaya ba saboda ya fahimci abin da yake hangi. Aka zo har su Muhammad Yusuf sun kara sun janye, har irin su wato Malam Sani Rijiyar Lemo, wanda shi ma ƙarshe an aike mai da wannan zama, ƙarshen ta bai iya tsayawa an yi ba, da sauran malaman su daban-daban. To duk da wannan, su malaman da suka gane sai suka ja baki suka yi shiru saboda kiyayewan alfarmarsu a fannin ilimi, don duk wanda ya zo da gaskiya kuma ga karatu, to ka kiyaye shi. Wanda Sheikh Shatiman nan akalla ya daga cikin malaman da suna da talifi sama da littafi 100. Shi ko abun mamaki, shi dama jahili bai tsoron ilimi, wannan al'ada ce ta ilimi. Wal jahiluna li ahli ilmi a'da'u, su jahilai ba su tsoron ilimi. Shi yasa jahili yakan iya kura malami, kamar yadda al-Imam Shafi yake faɗin cewa nazartu mi'ata alimin faghalabtuhum, na yi munazara da malamai alim guda 100 na rinjaye su. Yace wa nazara ni jahilun wahidun fagalabani, amma jahili ƙwaya ɗaya tak da ya zo munazara da ni sai ya ƙure ni. Da me yasa da ya ƙure shi? Shine za ku ji irin rikita-rikitar da yake faruwa ɗin, shine da irin ashar, zage-zage, cin mutunci, alfahari, tunƙaho, ƙaryata gaskiya, musu da gaskiya. Wannan dama aiki ne wanda yake na jahili, da ƙafafa da bireɗeɗe. Tuni zai zo yi wa malami, malami ko a lokacin tsoron Allah zai rufe shi. Shine al-Imam Shafi ke cewa nazartu mi'ata alimin faghalabtuhum, nayi munazara da mutum 100 na malamai na rinjaye su, amma jahili ɗaya tak sai da ya gagarar da ni. Dalilin wannan ko yasa dukkanin malamai idan suka saurari mutum wawa ne, ba su cika amsa masa tambaya ba. Shi yasa da ka ji malamai suna ce idza nadaqa safihu fala tujibhu wa khairun min ijabatihi sukutu. In dai ka ji wawa yayi magana, to ba ka amsa masa, ka masa shiru, shirun nan za ta kashe shi da gaskiyarsa. To wani zai ce to ya aka yi? Ai an ji audio da Sheikh Shatima yake cewa a nemo shi, a nemo shi, a nemo shi. Amma mutum ya manta cewa bidiyo ne kai tsaye wanda ɗalibai suka zo suka yi tambaya cewa lallai mun ji karatu da ka gabatar hawa da sala'a walalaha, wanda karatun nan sai da ta kai ga har daga Saudi Arabia akwai daktan da ya zo yake raddi, kowa ya san shi, Dr. Waye Muhammad Sani, wanda na nan a Saudi Arabia, dakta ne daga Jami'atul Islamiyya, Aljami'atul Islamiyya. Amma wannan daktar da ya yi raddin da kansa ya zo ya fara da na sani, wanda aka buƙaci to dakta tun da kai malami ne kar ka yi da Hausa, ka yi rubutu a sunan littafi. Shi ma Dr. Shattima sai ya maka da littafi. Wannan yasa ya ja bakinsa ya yi shiru, ya yi gum, bai sake ce komai ba. To abin da yake so in takaita shine malamai daban-daban dukkaninsu sun saurara, sun san da wa'inda ake yi, sun tsallake saboda shi malami ya san malami, ko bai san malami ba ya san wahalan ilimi. To amma sai abin mamaki, sai aka zo da tambaya cewa ga wani yana musanta kaza, yana musanta kaza. Sai ce to ai wannan magana na littafin malamansu, a kira shi a bashi ya karanta wannan shafin. Sai aka ce ai Izala ce ta wakilto shi, zai zo a yi zama da shi. Ya ce a'a, ai a nemo shi, in wannan ne Izala ta wakilto shi, a nemo shi a bashi ya karanta kawai ya saka rana. To nan da wato ba ta nan ne wato rikicin yake ba, bodarin ba ta nan yake tusa ba, don an danna bodari ta ka shi tashin hankalinsa cewa ya biya wannan takardan, a nan ne duniya za ta gane cewa wannan bai san komai a addini ba. Tunda shi dai kamar yadda Sha Alfati ya rantsuwa, wannan rantsuwa ne wanda babu kafara, bai isa ya zo ya zauna a gabanmu ya buɗe shafi ɗaya ya biya ba. Ko da an biya masa in ba mai wasali ba wallahi sai ya bata. Ko an biya masa in ba masa wasali ba wallahi sai ya bata.
Gaskiya ne.
Wanda za mu zo a saka shi a ma'aunin sikeli ku ji irin rauninsa Rauni ne wanda yake sara ya baban min al-ardi, mutum ne wanda yake rauninsa ta kai rauni, amma wai shi ne yake tunƙaho wanda izu 2 baka haddace alƙur'ani ba, arba'una hadis baka haddace a hadisi ba, wanda kake so ka tuhumta ko ka tunkara, duniya ta shaida da haddansa alƙur'ani sama da tun da shekara 10, sannan kuma haddansa kutubu siha asit ya haddace su. Kai har yanzu kana magana kana gogayya, sunanka a littafi baka sai karanta daidai ba, amma kuma kana cewa to mu za mu makure su, za mu yi kaza, za mu yi kaza. To abin da nake so in ƙara danna anan kafin in mai ga speaker wajen Sheikh Abdul Fatih shine, ba wai muƙabala yanzu ne aka ce ga sharaɗi ba. Shi wannan wanda ya zo da wannan hamkolan ya saurari sharaɗin sai ya gane a nan haɗarin yake. Domin na farko da ya karanta wannan wajen shafin, fitinar tana nan a nan. Ibn Taymiyyah ya ce shi ya san gaibu, yana ba da labarin na lahira. Ibn Taymiyyah a lokacin yake ba da labarin na lahira, don Ibn Taymiyyah ya ce duk wanda ya mutu yakan iya gane cewa dai je aljanna ne ko wuta. Idan aljanna zaka je, Ibn Taymiyyah zai tsaya maka sallah. In wuta zaka je kuma ba zai maka sallah ba. Kuma abun mamaki na biyu, ba wai da ka ne yake ganewa ko da ilimin hadisi ba, a'a, wai annabi ne yake zuwa ya gaya wa Ibn Taymiyyah, kuma a shafin yake, kuma shi ya karyata, ya yi izgili da ilimi. Na biyu, idan ya sake ɗaukowa, zai sake komawa bayanin yadda Ibn Taymiyyah yana ganin abin da ke cikin gaibu, yana hango abin da zai kare a nan gaba, kamar yadda yake ce a hango masa abin da ke faruwa na Boko Haramun duk a nan zai ji. Kafin nan kuma fa sai a buɗe shafin muƙabala, shine tattaunawa akan hawaditha la awwala laha, al hawadis la awwala laha, fana'un nari. Wa'annan su ne topic guda biyu wanda su kuma a yanzu an sake cilla su gaba. Malaman da suke su suka turo ka, tunda ka gagara karanta shafi ɗaya tak, to da Allah su yi haƙuri su fito su zo su tarbi wannan karatu domin a wayar da musulmai, ba wai domin a yi jayayya ba. Kamar yadda kai kake ta ɗaukan zan matsure ka, na yi kaza da yayanka, na yi kaza da wannan ka, duk ba wannan ne abin da ake buƙata ba. A ilimi, a fannin ilimi, kankanin mutum yakan zo da ilimi a karɓe ta, matukar wannan ilimin da ya zo da ita babu son zuciya, babu raini a cikinta, babu wasa da hankali, babu kuma neman shuhura. Kamar yadda muka faɗi, Sayyidina Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu shi da kansa ganan karatu wanda Sayyidina Umar ibn al-Khattab yakan tashi akan fahimtarsa da fahimtar wasu daga cikin sahabbai, ya hau kan fahimtar Sayyidina Abdullahi ibn Abbas saboda fahimtar ya cancanta. Kai kanka ka san baka cancanta ba, sai kai musu bayani abin da yasa shine ni ban cancanta ba saboda sharaɗi kaza da kaza da kaza, ku tura malami, ba wai don kura ba, domin a fahimci gaskiya ta inda take. A taƙaice shine Sheikh Shatima ya bayyana wannan sharaɗi kamar yadda aka faɗa, al-muslimun ala shuruɗihim, wanda na san wannan sharaɗi za ta bayyana daga cikin bakinsa, kuma 'yan uwa da dama za mu danna muku yanzu nan ku ji sharaɗin daga bakin Sheikh Shatima kafin Shawal Fati ya ci gaba da jawabi. Na'am.
To, alhamdulillah.
Na'am.
Alhamdulillah, ala gafarta malam, tambaya ce nake da ita guda ɗaya akan karatu da kai shekaran jiya. Shekaran jiya akwai karatu da kai akan wani bawan Allah da ya datse magana da kai akan wannan hadisi na istihara.
Na'am, al'ad. Alhamdulillah.
Ya datse maganarka akan magana ta istihara, ya faɗi kalmominka amma ya yanke hadisin. To, alhamdulillah, akwai mun saurari ƙalubale da ka jefawa duniyar Izala, musamman shi Musa da ake masa inkiya da Asadu Sunna. Musa da ake masa inkiya da Asadu Sunna, ka ce duk inda yake emergency da gaggawa a gaya masa, lalle ne, lalle ne a gaya mar kana da buƙatar ku zauna muƙabala. Ba don komai ba, saboda wannan maganar da ya yanki taka ya bar hujjar da ka kafa da shi. To alhamdulillah, amma daga cikin abin da ka faɗa, ka ce ba hadisi ko kuma ga hujjan da ka kafa ba. Ibn Taymiyya a cikin littafin sama yana tabbatar da istihara, don haka ya ɗauki wannan littafin ya fassara wa 'yan uwa. Kana jiransa duk inda yake a gaya masa. To algafata malam, mu dai har yanzu mun ga shiru.
Shine tambayar da nake wa malam.
To, alhamdulillah. Shin ba haddada lokaci ba ne? Ba sa lokacin zaman ba ne?
A'a, ba mu ji an saka ba.
To, me ya hana su?
To, ko tsoro, amma dai sharaɗin ma da ka saka mu fa har yanzu ya yi karatu shekaran jiya mun saurara, ya yi karatu yau mun saurara, ba mu fa jiya ma fassara wannan istihara ta Ibn Taymiyya ba. Na farko kenan. Na biyu kuma ba mu ji yayi maganar ranar zaman ba. Algafarta malam.
To, ala halin, to mu dai yanzu abin da muke so shine dama mun faɗa cewa da ya ce me yasa in har akwai istikhara da za a yi a gani wani abu a mafarki, me yasa ban duba wa gwamnati in gaya musu lokacin karewar Boko Haram ba? Haka aka ce ko?
Na haka ya ce.
To, ni kuma na ce ganina da rashin ganina duk dai amsansu a gurin Ibnu Taimiyya yake. Ya abin da na faɗa cewa nai da aka ce mun har kasa ɗinka yasa yana neman ka muƙabala, na ce ai to wannan ya kai intaha. To har in yana neman muƙabala, to sharɗin guda ɗaya ce, kuma ba wani sharɗi ne mai nauyi ba. Akwai fasali na firasa khalqiyya a cikin Madarijus Salikin. Ya ɗauki wannan fasalin ya karanta ta tun daga farkonta zuwa ƙarshenta. Fasali ɗaya feji ɗaya ne. In ya karanta ya fassara, a take a gurin ya sa lokacin zama. Iya abin da na faɗa. In ya karanta in bai sa lokaci ba, kaga sai a sake tuntubansa ko? Ya karanta ne?
Bai karanta ba shi.
To alhamdulillah yan uwa, kamar yadda kuka ji, almuslimuna ala shurutihim. Wai shi da Allah ya kamata kai a Musa ka gode wa Allah da har sunanka ya iya bayyana a majalisi irin namu. Aka kira sunanka a nan, kai ka samu. To bayan wannan ɗaukaka, wacce ɗaukaka kake nema kuma? Ai kai ka gode wa Allah da aka yi maka haka. Kar ka mance a fejin Sarki Zaki bayan da ba a yi ba lokacin farkon muƙabalar su da Sheikh Munir Adam Koza. Sheikh Munir Adam Koza ya ce ni ma kafin fa a yi muƙabalan ya ce in fa mun yi ni ma zan sa maudu'i za ka dawo. Tun da ya ji wuta an famfare shi famfam, har yau ya ƙi ya dawo.
Ai kafin Sun yi ta karatuka akan za a yi haka.
Har yau ya ƙi ya dawo. Sun yi ta karatuttuka akan za a yi haka. So amma abin da zai baku mamaki jama'a, irin waɗannan abubuwa na mutane yanda suke, yanda irin waɗannan abin nan abin takaici, mutumin da bai iya jan baƙi ba, bai iya karatu ba, bai iya fassara ba, bai iya kaza ba, kamar yanda za ku ji yanzu insha Allah tabaraka ta'ala za mu sa muku san farko da ɗaɗɗaya ne. Amma na ga akwai Saidi Munir yana so yi mudakhala, shi ma ya shigo. Ina son yan uwa su saurari jawabansa insha Allah tabaraka ta'ala, su ji abin da zai faɗa kafin mu ɗora. Tafaddal maulana, ahlan.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shuyukhi, ya kuke, ya hidindimu?
Alhamdulillah, fidati Sheikh.
To alhamdulillah rabbil alamin. Da fatan dai ana jina sosai.
Eh, yan uwa suna bibiya, suna jin ka.
To alhamdulillah rabbil alamin. Ko da yake akramukum Allah, duk abin da ya kamata ku faɗa a faɗa kun riga kun faɗa. Kawai dai na yi gurin nima in shiga ciki don in yi musharaka a cikin alkhairi. Da kuma fatan Allah ya sanya idan mun dace mu haskawa waɗanda al'umman da ba su gane ba, waɗanda ake naɗewa. A akramukum Allah, maganan nan guda ɗaya ce ni ta mahangan da nake kallanta.
Na'am.
Na farko, ina tausayin al'ummar mu a wannan zamanin.
Gaskiya ne.
Mutanen da aka zama su ke riƙe da amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na isar da mutane zuwa ga gaskiya, in ya zama na yanzu su ne suke zama jagororin rufa-rufa, to al'ummar musulmi muna cikin haɗari.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Abin da yake faruwa fa guda ɗaya ne. Sheikh Shatima Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Shi abin da yake yi karantarwa, kuma ilimi yake isarwa, ba gardama yake so ba, ba jayayya yake so ba, ba ƴar ƙure yake so ba.
Ko kaɗan.
Dukkan al'umma idan suka tsaya suka nutsu za su fahimci haka, amma zan ƙara bayani yadda za a gane. Shi ko wannan abokin namu na Kaduna, Malam Musa mai sunaye da yawa ɗin nan, shi kuma duk mutumin da ya san usulubin karatun shi ya san usulubi ne kawai na neman suna, na ƴar kure da sauransu.
Da gardama.
Kuma alhamdulillah rabbil alamin, idan muka tsaya muka kalla Musa Asadus Sunnah, ko in ce Musa Kaduna, ba wai mutanen ɗariƙa kaɗai ya fitina ba. Shi yana so ya ɗora kanshi a matsayin wani irin mutumin da zai koma shi kaɗai ummatun wahadahu. Dalili, ya zo an masa hujja da Ibnu Taymiyya, ya ce Ibnu Taymiyya ya kuskure. An masa hujja da Ibnu Qayyim, ya ce Ibnu Qayyim ya yi kuskure. An masa hujja da Imam Maliku, ya ce Imam Maliku ya yi kuskure. An masa hujja da Abubakar Gumi, ya ce Abubakar Gumi ya yi kuskure. Bar ta maganar Dr. Gumi dan uwansu yanzu, wanda har mufti ya ce masa ba mufti ba.
Gaskiya ne.
To ina so in nuna mutane, wato ba wai mu 'yan ɗariƙa ba, har a duniyar Izala Musa ya fitini mutane. Wabittali abin da ake so kawai da an aje hankali a aje ta'assubanci, za a gane shi wannan Musan, ko in ce Malam Musa, da dukkan girmamawa, babu abin da yake so illa jayayya da fitina. Muna fatan Allah ya hutar da al'ummar musulmi daga sharrin shi.
Amin. Amin.
Abin da yake ƙara haska mana shine Sheikh Shatima ya zo ya yi magana a kan istihara. Babban jigon Musa Asadus Sunnah shine Shehul Islam Ibn Taymiyyah, kamar yadda yake faɗa. Na faɗa da sunan da yake faɗa shi, wato Shehul Islam Ibn Taymiyyah, ko yaushe haka yake faɗa. Tunda ku ya yarda Shehul Islam ne Ibn Taymiyyah, a wurin Shehul Islam ne, to Sheikh Shatima ba gardama yake so ba, ba 'yar kura ake so ai ba. Shi Sheikh Shatima yana so ai karatu ne a wuce. Dan haka ya kamata mutane su san shi wannan babin da Sheikh Shatima yake cewa Musa Yusuf ya zo ya karanta wa duniya su ji. Ya kamata mutane su san menene hikimar Sheikh Shatima akan haka. Abin da yake faruwa, duk abin da Sheikh Shatima ya faɗa, Musa Asadu na kai masa farmaki, ya zage shi, ya ƙaryata shi, ya aibata shi, ya jefe shi dukkan sunan da yake son ya jefe shi da su. Sai dai kash, kuskuren da Musa ya yi shine duk waɗannan bayanan da Sheikh Shatima ya yi, na iya cewa da zai aje kowane littafi ya ɗauko wannan littafin na Ibn Qayyim, to da ya samu hujja a cikin shi.
Gaskiya ne.
Shi kuma Ibn Qayyim, da za a ce bari in kwatanta wa mabiya masu saurare su san waye Ibn Qayyim dangane da Ibn Taymiyyah. Da ka kaddara da Ibn Taymiyyah annabi ne, to Ibn Qayyim da shine Abubakar din shi.
Gaskiya ne.
To dan haka yau a ce Ibn Qayyim Abubakar din Ibn Taymiyyah, annabin yan izala, kamar yadda Maulana Sheikh Abdul Fatih yake faɗa. To shi ne ya zo ya faɗi maganganu masu nauyi na sanin gaibin Ibn Taymiyyah, ko da yake sun saka abin sun ce firasa, amma dai alal aƙalli Ibn Taymiyyah ya yi ta ba da labarurruka na abin da zai faru, kuma Ibn Qayyim ya tabbatar da wannan abin daidai ne, har ma shi yana da imani sauran abubuwan da ya faɗa akan shi ma wanda ba su faru ba, ya ce ya tabbata su sun faru, yana da yana jira. To idan aka ran kula, abin da nake so al'umma su kula da shi guda ɗaya nan shine, shi Sheikh Shatima abin da yasa ya mai da Musa Yusuf Asadus Sunnah akan wancan littafin shine abin da ka zage ni da shi, ina magana akan Sheikh Shatima ke dai misali, abin da Asadus Sunnah ya zagi Sheikh Shatima da shi na cewa yayi kaza yayi kaza, gashi nan a littafin Ibn Taymiyyah. Dan haka ɗauko wannan littafin ka karanta, ko in ce a haƙƙin Ibn Taymiyyah an faɗa, almajirin shi Ibn Qayyim ya faɗa. Ɗauko ka karanta wa al'umma. Idan ka gama karantawa, natija guda uku ce kawai za ta fita. Natija guda uku ce, babu ta huɗu. Tunda duk abin da Sheikh Shatima ya faɗa gashi nan an tabbatar a cikin littafin Ibn Qayyim ya faɗa a haƙƙin Ibn Taymiyyah. To abin da zai fita shine na farko, ko dai ya zama na duk maganganun da Asadus Sunnah jefi Sheikh Shatima da su na zagi da aibatawa da cin mutunci, bayan ya gama karanta wannan babin sai ce to jama'a, ba Shatima kaɗai ne ya sufanci da wannan sufofi na ƙarya da kaza da kaza ba, Shehul Islam Ibn Taymiyyah ma maƙaryaci ne, mayaudari ne, ɗan rufa rufa. Kaga shi kenan hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu, sai idan ya karanta sai ce to jama'a, ashe abin nan da Sheikh Shatima ya faɗa Ashe an rigaye shi akan faɗi, shine Shehul Islam Ibn Taymiyyah ma duk yana da irin wannan aƙidun. Dan haka jama'a ku yi haƙuri, lokacin da na zagi Sheikh Shatima na zage shi bisa jahilci ne, karatu na ne bai yi zurfi ba. Dan haka yanzu Sheikh Shatima ya ɗora min karatu, na ƙari da shi, Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya bashi haƙurin zagin da na masa. Ashe ba sani ne ban yi ba, wannan ma aƙida shehin mu ce, Shehul Islamin mu. Hanya ta biyu kenan. Hanya ta uku kuma shine sai ya ce a'a, duk abin da Shehul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa a nan gaskiya ne, abin da almajirin shi Ibn Qayyim ya faɗa gaskiya ne, amma abin da shi ya faɗa ƙarya ne. Kaga shikenan al'umma sun fahimci siyasar addini ake, ba gaskiya ake nema ba. Babu hanya ta huɗu. To Asadus Sunnah haɗarin hakan ya sani, ya san idan ya kuskure ya karanta wannan littafin, to dole ɗayan huɗu ukun ne zai faru, ba na huɗu. To tun da shi mutumin nan ba gaskiya yake nema ba, rigima yake nema, bari ya kaudar da hankalin mutane daga wannan, ya koma yana ta wasu surutai. Shi daman abin da yake so, ɗaya daga cikin sufofin munafikai guda huɗu ɗin nan, wannan ta ƙarshen, wa iza khasama fajara, ta tabbata akan shi. Ni kuma akan kaina zan iya ba da shaida in rantse cewa iza wa'ada akhlafa, ya mun alkawari ya saba, ni akan kaina. Iza haddasa kazaba, ya mun ƙarya, ni akan kaina. Ina da dalilai na cewa ya saba mun alkawari, ya mun ƙarya. Kuma ga yanzu wannan tana bayyana, iza khasama fajara. Kenan sufofi guda uku cikin huɗu na sufofin munafikai sun tabbata akan Musa. Ku yi haƙuri almajiran Musa, ba ina zage shi ba ne, ina karanta hadisi akan shi ne, kuma shi bai girbi a sauke nassin Alqur'ani ko hadisi akan shi don ba masumi ba ne. In yayi kuskure, yadda za a ja aya a fasara akan kowa, za a ja a fasara akan shi. Yadda za a ja hadisi a fasara akan kowa, za a ja a fasara akan shi. Dan haka wannan abin da nake kallo, idan al'umma suka aje ta'assubanci, ina roƙo kowa ya aje ta'assubanci, ya aje ɗariƙa, a aje izala, a aje neman ƴar a sanya neman gaskiya a gaba. Al'umma za su fahimci Sheikh Shatima yana son yayi karatu ne, Musa Asadus Sunnah yana son yayi jayayya. Shi kuma Sheikh Shatima idan abu ya koma jayayya, to yana cikin sufofin ibadur rahmani, allazina yamshuna al ardi haunan wa iza khatabahum al-jahiluna qalu salama.
khadabahum al-jahiluna
Ba sa jayayya. Idan ka zo da ilimi, ai maganan ilimi, amma idan ka zo da jahilci, to sai su ce aminci ya tabbata a gare ka, mu mun yi nan, ba ma jahilci. Dan haka Sheikh Shatima yana cikin ibadur rahman, ba zai tsaya yana jayayya ba, gaskiya na tabbata ba zai tsaya yana jayayya ba. Saboda haka idan abu ya koma jahilci, ba zai yi jayayya ba. Ko da zai yi hujja, ko da zai yi munazara, to zai yi munazara da yadda Alqur'ani ce: wala tujadilu ahlul kitabi illa billati hiya ahsan wajadilhum billati hiya ahsan. So da haka idan ya fahimci jahilci za a yi, to kalu salama. Dan haka al'ummar musulmi, ina roƙo dan Allah dan Annabi, mu aje ta'assubanci a gefe, mu tsaya mu nemi gaskiya. Asadus Sunnah yana neman jayayya ne, Sheikh Shatima yana neman a yi ilimi. Wannan ne ya sanya Asadus Sunnah ya ƙi yarda ya karanta wannan shafin, shi kuma dalilin da Sheikh Shatima ya sanya ce a zo a karanta wannan babi na furasa. Saboda haka ina roƙon al'umma su tsaya su kalli fuskar nan abin ta fuskar ilimi da fuskar neman gaskiya, ba ta fuskar cewa wane ne malami na zai kura wane ba. A addini babu kure. Ni ina ganin abin da zan yi mudakala akan shi kenan. Maulana, Allah ya saka musu ko da alkhairi, Allah ya tashi ku lafiya, nagode.
Amin, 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 amin. Sai Sheikh Munir, alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Kuma wannan jawabai da yi, Allah ya sa sun isa su zamanto ta iya ha uzunun wa'iya. Domin hakikatan yan uwa, hakikatan yan uwa, lokacin da ya zamana an ce dama kar mutum ya ka zamanto kayi jayayya da wawaye ko kayi jayayya da jahilai. To hakikatan wannan abin in dan Allah ake yi, dan Allah ake yi, irin wannan abubuwa mai sauƙi, sharaɗi ɗaya, sharaɗi ɗaya a ce Musa ka kasa cikawa, sharaɗi ɗaya saboda Allah kawai ka fito ka karanta shafi dardar, alal aƙalli ka san, ni na sani dalilin da yasa na gaya muku haka, wallahi na san hatsarin da yake ciki. Saboda me? Waɗanda suka rubuta littafin nan Larabawa ne, sun san me ya rubuta. Shi kuma yana nan kawai a dunkule a Kaduna, bai je kuma ya yi karatu ba. Dan abubuwan da aka je na Sudan, aka je aka yi abubuwa wanda abun akwai hatsari a ciki. Don haka maganar da take akwai ƙwaya ɗaya wanda muke daɗa jaddadawa: almuslimuna ala shurutihim, musulmai suna kan sharaɗinsu. Sheikh Shatima yanzu muka danna muku, kun ji me ya faɗa? Ya faɗi cewan sharaɗin shine ya fito ya karanta. Kuma Sheikh Munir, Allah ya saka da alkhairi, ya zayyano fa'idodin da suke cikin karantawa, abu uku ne, babu na huɗu. To kaga idan ya zo ya karanta, ko ba a yi muƙabala ba, amsarsa ta fito a gurin. Ko ba a yi zama ba, amsarsa ta fito a gurin. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin abin da muke gayawa kullum Wahabiyawa.
Ku bi a hankali. Babu abu ɗaya da za ka ɗaga ka zargi 'yan ɗariƙa da shi face akwai gomansa a cikin littafinka. Ɗaya babu wallahi. Ka zargi 'yan ɗariƙa da shi face akwai gomansa a cikin littafinsa. Sai dai an kawo ai Ibnu Taymiyya ba ma'asumi ba ne, Ibnu al-Qayyim ba ma'asumi ba ne. Kuma yanda ake tafiya, saboda Allah yanzu 'yan uwa, a yanda zamanin nan ya zo, mutum ka zo ka ce kai ka watsar da malamanka su Ibnu Taymiyya, su Ibnu al-Qayyim, ka juya musu baya saboda son zuciyanka, ka ce ba masumai ba ne. Ni ma ka zo sai dai ka ɗauko wani abu daga cikin littafi na, in na bashi kariya da ilimi sai ka ce bai yi ba. Kawai kai burinka in ce shehi na wane yayi kuskure, kai ka ce shehin ka wane yayi kuskure, ni na ce shehi na wane yayi kuskure. To saboda Allah waye malamai? Ni da kai kenan mu ne malamai? Shehunan mu gaba ɗaya, shehunan ka sun yi kuskure, shehunai na sun yi kuskure, mu ne malamai? In muka yi haka ba mu yi adalci ba. Ya kamata irin waɗannan a fahimci abubuwan da suke tafiya, a fahimci me ake ciki, ba haka ake yi ba. Don haka wannan magana Allah ya gani, wannan abubuwa da Sheikh Shatima da almajiran da suka ci, shi dai Sheikh Shatima bai san shi ba, amma almajiran da suka yi tambaya, ɗaliban Sheikh Shatima, mun ce to ba laifi, da mun ce Sheikh Shatima ya da mun dakatar da shi, to amma yanzu burinmu ya fito ya karanta mu mai darasu.
Makin.
Makin za mu yi mai, ya fito ya karanta. A nan ne za ku gane jahilcinsa, za kuma ku gane wautansa. Da haka wannan shine hakikanin abin da yake faruwa. Akaram kallah. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sai dai Abul Fathi.
Ahalan bik. Ahalan bik.
Ahlan.
Junaidu na tsari.
Da kai da Muhammadu Nasir, na ga ana ta bayar da abubuwan da suka kamata, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Laitani kuntu ma'akum fa afuza fawzan aziman.
Insha Allah. والناس كنت معنا والناس يستمعون إليك الآن.
Na'am. Zan yi mudakala akan wannan karatu da kuke gabatarwa yanzu yanzu, saboda wato in dan faɗi su kalmomi ƙwaya biyu.
Na'am, تفضل.
Kalmomin da faɗa, abin da ya kamata a faɗa an faɗa. Amma wato ya kamata Sha Fati ku daɗa an karar da mutane su fahimci cewa rashin kiman ilimi bai kai wannan matakin ba. Yanzu kamar ni ne, misali na tashi na tafi, kamar misali a ce a Saudi, ai idan ka lura muna tuhuman abin da ya shafi janabin Wahabiyya, musamman manya-manyan malaman sannan na Haramain waɗanda suke da maganganun da keta alfurman Sayyidina Rasulullahi ne. To kawai in ji sun yi wani magana a abin da ya shafi wani ɓangare na alfurman Annabi, ni kuma na tashi a nan na ce zan je a kamo min su ko su zo su zauna da ni, dole in yi mukabala da su akan abubuwan da na ji sun taba daga cikin abubuwan da suke min kaikai. Su malamai, kamar yadda Sheikh Munir ya faɗa ne, Ibadur Rahman allazi
يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلام. Ya salam, ana kiran Sheikh Junaid kenan.
Yamshuna. Su malamai idan da yanda jahilai suke gani daban da yanda jahilai suke gani. Kila shi Sheikh Shatima kawai yana jin ana faɗan Musa Yusuf, Musa Yusuf, bai taɓa sanin waye ba, kawai aka bashi labari ya je ya ce ku ɗauko min shi. Bai san wani mutum ne mai neman suna, mai neman shuhura, mai neman, saboda haka mutane kar
Ya shige a ɗauka a saka shi a zibala.
Na'am.
Yauwa, kalman da zan faɗa daga ƙarshe.
Ya salam, Sheikh, network ɗinka ya katse. Abin da yake akwai yan uwa da ƙarshe kafin na miƙa shi Muhammad Nasir abin magana. Kamar Sheikh Junaid ya tunatar da ni wata magana mai abin nan, inda yau misali duk mutanen da kai magana da su ko suka yi magana a kanka za ka kula su a ce a zo a yi muƙabala. To fa kar ku mance, Shehu Muhammad Nasir gashi yana zaune yana karatu a fejin Sarki Zaki mai suna Silsilar Albani ko Rudanin Albani, yana karatu akan wannan abin. Lokacin da ya karatun nan an samu Sani Rijiyar Lemo ya fito a gidan rediyo Ya yi wa Shehu Muhammad Nasir raddi. Na ɗaya, an samu wani ɗalibin Albani Zaria wanda shine malaminsu a yanzu, ya fito ya yi mai raddi. An samu wani Sani daga Saudiya ya fito ya yi Shehu Muhammad Nasir raddi. An samu Rabiu Rijiyar Lemu ya fito ya yi Shehu Muhammad Nasir raddi. Kai daga ƙarshe Profesa Mansur Sakkwato ya fito ya yi mai raddi. Daga ƙarshe ma da suka rasa abin da su yi, suka turo yaro suka ce ya zo ya zauna da shi, ya zama taƙari. To amma wa ya taɓa fitowa? Shi Muhammad Nasir ya taɓa fitowa ya ce waɗannan da duk suka yi magana a kaina, Rijiyar Lemu, Rijiyar Lemu da Profesa Mansur Sakkwato da suwaye, su zo mu yi muƙabala? Ba haka ake yi ba. Saboda me? Garadin ba wai nufin a ɗaukaka ko a samu shuhura ko a yi kaza ba. Gaskiya ta bayyana, tunda magana ce ƙwaya ɗaya, amsar da aka tambaye su har yau babu. Ina malamin Albani? An samu? Ba a samu ba. Wannan shine maganar da ake. Sannan kar ku manta, an samu 'yan uwa Malam Abbas Sadauki da shi da wasu 'yan uwa sun zauna a Kano tare da wasu ɗalibai da Izala ta wakilto su, wanda ba sa'annin su Malam Abbas Sadauki ba ne, Sheikh Abbas Sadauki, suka zauna.
Wakilul wakili wakili.
To sosai ƙwarai, suka zauna tare. Bayan sun zauna, daga baya wanda ya karɓi faɗan muƙabalan, Rabiu Rijiyar Lemu, ya karɓi faɗan, an danna maganansa kuma an ji ya karɓi faɗan. Sheikh Abbas Sadauki ya fito ya ce na fito ni ma a zauna da ni tsakani da Allah. Abin da zai baku mamaki, akwai karatun da muka yi Sufi sai Sufi da daɗewa da daɗewa, wanda aka yi wannan karatun akwai mutum biyar, mutum biyar. Akwai Dr. Sani Rijiyar Lemu, Kabiru Gombe, Rabiu Rijiyar Lemu, da wani wai ko is it Habibu As-Salafi ne ko Anas As-Salafi a Kano dai, wani yana nan, da marigayi Allah ya ji kansa Dr.
Kabiru Gombe.
Ahmad Bamba. Duk kuma sun ji me muka faɗa, amma mun fito mun ce muna son za mu yi muƙabala da su, suna magana a kanmu? Ban fito mun ce za mu yi muƙabala da su ba. Kawai shine kai ɗan tsallan baɗake, burinsa kawai a zo a ce yanda muke da Shehu Muhammad Nasir ɗin nan, gani yau aini kan na zauna da Sheikh Shatima, Allah ya mun ɗaukaka, na samu ɗaukaka. To wannan ɗaukakan, wa hurrima zalika ba alal muminina ba alal mujrimina, ba alal muminina ba, hurrima zalika alal mujrimina. Ba za ka taɓa samu ba in dai da wannan ne, sai dai ka mutu a cikin tandan baƙin ciki, ba za ka taɓa fitowa ba, Allah ba zai ɗaukaka ka ba. Kuma sharaɗi ɗaya ne, wannan abin da Sheikh Shatima ya faɗa, muna nan muna jaddada muku jama'a, ku kamo shi sai ya biya shafin nan. Wallahi sai ka biya, billahi lazi sai ka biya, yi mun maka makin. Ku kamo mana shi, ku rarumo shi jama'a, duk yanda kuka gan shi ku rubuta zo ka biya, ku rarumo mana shi. Kar ku ko motsin sa kuka gani kawai, malam biya mana, ka gaya, ku gaya masa ka biya mana, sai ya biya, sai ya biya wannan magana, sai ya biya. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Kafin shi Muhammad Nasir zan mika mai abin magana, na sa akwai abin da kila zai danna mana insha Allah.
To alhamdulillah. Wato gaskiya akwai abubuwa da dama da a cikin bakina da na so in isar, amma sai zamto mudakalar Sheikh Munir la tubki wala tazar ga Sheikh Junaid, shi ma ya zo duk wani abin da ya samu ya gabatar da shi ya gama ga baki ɗaya. To alhamdulillah, Sheikh Abdul Fati ya ƙara haske akai, nurun ala nur. To abin da ke akwai shine, kamar yadda shi mun ji daga bakin shi Sheikh Shatima, na farko da aka tambaye sai ya tambaye su wane ne, don wannan abin abu ne wanda yake na ban mamaki. Shi bai taɓa jinsa ba, bai taɓa ganinsa ba, bai san malami ba ne, ɗan tasha ne, a ina yake, duk wannan babu shi. Saka Sheikh Munir ai Sheikh Dr. Shatima Miskin ya ce bai san wannan ba, amma tun da an ce malami ne da aka wakilto shi ya amsa wannan zama, amma ga sharɗi, ya cika wannan sharɗin. Wanda har yau fa, yau kusan kwana 10, 'yan uwa ina so su lissafa kwanaki yana ta tafiya, kwanaki kwanaki tun daga ranar da aka yi wannan maganar a nemo shi, a nemo shi, babu ranar da akalla bayi fitowa. Malam Musa Yusuf zai karatu kusan so 5 yau, in ka ƙirga ya karatu ya kai kusan 30, ya zo a gaba, ya zo a baya, ya zo a nan, ya zo a can. Duk burin shi shine yana ta sanarwa, jama'a ku zo, za a ɗauki hoto na ni da Sheikh Shatima. Dalili shine a iya tactics ɗinsa da shirinsa, mu gaba ɗaya muna kallon ka da gilas a idan mu, duk abin da yake da motsinsa daga farkon tashin kafan ka mun san yadda ka saka kafa, sai da a gaban mu kake. Ka san cewa dai baka girme mana ba na farko, sannan wannan mu kufuɗinka ne in har misali a shekare ne, amma ba maganan a fannin ilimi ba. Misali yanzu kamar kai, in mun ce za mu zauna da kai, na farko Allah ya sani, in aka ce za a bi abin da ya shafi academician yadda yake da wani takarda ne da ka zo ka tsaya mu zauna tare da kai, mun san baka da wannan.
In an ce za a bi a tafannin malaman zaure, wani littafi ka iya karantawa? Wani shafi ne za ka buɗe karanta? Ko shafin da gaya maka na littafin gidanku ka gagara biyawa. To ina ga kuma yanzu da an ce maka ka buɗe Muktasar ka karanta, wanda akwai malamin da ya saka wa Kabiru Gombe miliyan 10 akan ya biya babi guda a Muktasar, wanda har yau bai ci wannan kuɗin ba, duk da yana so. Na ji bayanin a bakin Shakal Fati, wani malami ne wanda Shak Halilu Maraya, har yau kuma yana nan bai biya wannan shafin ba. Shi kuma Shek Shatima fa yayi kusan littafin da yayi sharhi na Muktasar ta kai mujalladi kusan 20 a yanzu rubutun hannu. Kai kuma yanzu an ce ga shafi ɗaya ka biya, ba za ka iya ba. To abin da ke anan shine, dama ba zama ne yake so a zo a yi ilimi ba, ba wai zama ne na zo a yi muƙabala ba. Kamar yadda suka sani shine, alal haƙiƙa mu yanzu yadda da ka sani duk malaman naku, kamar yadda aka yi bayani, malam wane, dakta wane, dakta wane, dakta wane, dakta wane, babu wanda misali dukkaninsu wanda ba su tattauna masail tare da mu dukkaninmu nan ba. Akwai lokacin da har an saka muƙabala, jarida ta yada za a yi muƙabala a ƙarshen mu'assasa, lokacin muka wakilta shi Abdul Fati, shi ne za su zauna da Kabiru Gombe, har ya yadda, daga baya zo janye. Amma ba mu ɗauki abin siyasa sai ka zo mu zauna dan mu zo a ɗauki hoton mu da kai, me zai bamu? In girma ne ka koma wajen Allah, fa innal izzata lillahi jami'a. Amma Allah ba zai baka bane da jahilci, sai ka koma kai karatu. Abin da ke nan shine wannan zama da ake maganan za a yi, kowane malami ne, kai kana tunanin yanzu malaman kan ka zugo wani malami in ya isa ya ce ga shafi kaza a biya masa, kai ya bari ma sai ranar da za a yi zaman ya zo da littafin ya ce a buɗe shafi kaza a biya masa ya gani. In dai amma kai yanzu a ce an yi kwana 10, awa 20 da hurhudu hurhudu har 10.
Mu ba shi lissafi mu ce zan ce masa in na bata wasali ɗaya na yadda ka ci na.
Shikenan. Kai yanzu ana magana fa ka iya jan baki ne, ka ja baki. Jama'a, kamar yadda Shawal ya ga muku, duk yanda aka gansa kar a yi shiru. Dan Allah ku rubuta musu, ku sanar da su su biya wannan shafin, don mu muna so wallahi mimakin, muna so ya zo ya biya mimakin. Kun ganan baiti huɗu kacal ya ɗauko zai ja, Sheikh Junaid ya yi masa gyara 11. Zaman su da Sheikh Munir, Sheikh Munir sai da ya ce ni na san in na bi na gyara zaman ba za ta yi ba, saka na maka gyara guda 17, na haƙura da sauran.
La haula wala quwwata illa billah.
Akwai lokacin da ka zo ka riƙe shi akan bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, gashi alfati, bismillahir rahmanir rahim, a haka kake karanta a sallah. Alhamdulillahi lillahi
fis sama'u.
Fis sama'u. Sannan kuma wai ya ce wai alhamdulillahi nasiru sunna, wai an ce masa ba haka bane, wai ai yana ganin ciki ayan Suratul Fatir, ai ita ma ta ɗan yi kama da haka, ko ai an ce kaza kaza. Abin ban mamaki da ban kunya, ka ɗauko Qur'ani kana ɗauko wancan jumla istinafiya wanda ba ta da alaka da wannan badali ne a wazanin sa na li'irabi, baka bambance li'irabi wanda yake da dukkanin nau'in sa ba, amma kuma kana ce wai kai haka ne za a yi zama da kai. Yanzu da an ce zaman nan da Larabci za a yi, na san da yanzu ka kai karan mutane. In dai da an ce da Larabci za a yi zaman nan, Allah zai kai karan mutane.
Ka san wani basalabi dan uwansa ya faɗa, ya ce suka je Sudan. Sudan din ma jama'a ku ji, ba muna faɗa dan gori ba, zalika fadlullah yuti man yasha. Mu muka ba mu muka akwai dan uwa Dr. Awala Sudani, shine wanda ya sanadin kai shi Sudan. Shi ma an je karatun limanci ne na wata 3 ne ko wata 6, abin da ya je kenan. Amma bai da wani, aka je aka zashi saboda an gan shi da kumatu da yawan gemu, aka ce ya hau kan mimbari ya yi huɗu ba. Ya ga 'yan Najeriya da 'yan uwansa salafa suna ɗora hannu a kai a sauke shi. An ce ɗan Najeriya ne, ce a ɗan Gambiya ne, daga Gambiya ya zo, ba daga Najeriya ba ne. Su suka faɗa, suka ƙi saboda suna jin kunyan su ce ɗan Najeriya ne, suka ce daga Gambiya yake, saboda abin yanda ya ba mutane kunya. To yanzu bis inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tausayi yake bani wallahi. Akramakallah, dan Allah, bisa nasiha, bisa nasiha, dan Allah, dan Allah ka koma makaranta, dan Allah. Wannan jaye ba abin da za ta yi maka wallahi, ba abin da za ta yi maka. Dan Allah ka tafi makaranta, dan Allah, dan Allah. Karatu lokacin yaro da kai nawa kake? Musa, nawa kake? Ka je makaranta, ka je can ka zauna kai karatu a gaban malamai. In za a yi maka dariya ma ko ma menene, dan Allah. Amma wannan abin ba daidai bane. Kuma yan uwa, kafin ku ji abu ɗaya kawai zan danna muku, sannan shi Ahmad Nasir yana da bidiyon da zai danna na batun. Bari fa ku ji yanda yake jan, wai in za a yi zama da haka za mu zauna saboda Allah. Bari gashi. Gashi yan uwa, ku ji dan Allah, ku ji dan Allah wannan abin da yake faɗa. Dan Allah.
Abin da Shehu Ibrahim yake faɗa, ya ce uritu bi khairil khalqi.
Nuna min mafi alherin halitta a matsayin khairu mara'i, mafi shine mafi alherin abin da nake kallo. Na shakka, wanda ya kore min shakka, wal aswa, da duk wani mummunan abu, wa kulla mira'i, da duk wani ainihin wato jayayya ta. Wa ayyada shauki, izaburar da begina, wal mahabbata, da soyayya, waddana, da kuma rama. Wa arraqani, ya hana ni bacci, isna ma'alu kibai, lokacin da mutanen da muke kwanci da su a cikin tanti suka yi bacci. Sai ya ce yu'annisuni, yana ɗebe min kewa. Menene? Sai ya ce ainihin wato ɗirsi, wato a yu'annisuni, a wato ɗirsi, rubutuna yana ɗebe min kewa, wa nafsi, da kuma ainihin wato raina, Wa laƙla'i, Sannan da kuma ainihin wato harshe na, jiharan, a fili, wa kalbi, zuciya na, unsuhu, abin da ke ɗebe masa kewa, bi shifa'i, da waraka na.
Inna lillahi. Wa naqasi. Inna lillahi.
Sai ya ce Muhammadu Muhtarul Ilahi, Muhammadu zababben Allah, nabiyu, shi annabinsa, wanda alaihi, gare shi ne a ta ayatuhu, Ayoyin Allah suka zo bisa na'i, da ainihin wato yabo.
Baka za ka yi sharhi. Na san da
Sai ya ce falam ba na bin ghairul Mustafa, in ba wani, ba na bin wani annabin zaɓi. Sannan lastu taliyan, ban kasance ina karanta wani abu ba siwa zikirihi, in ba Qur'anin da annabi ya zo da shi daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Azzalimi gashi.
Kuful malama mala'i, ya ce ku kame masu zargi daga zargina. Sai ya ce halid dinu, shin wani abu ne addini gairu zikiri, in ba littafin Allah ba, wa sunnatul lati, da sunnar annabi wacce anil Mustafa sa'ad, wacce ta zo daga annabin zaɓi ta inganta?
Masu zargi
Sai ya ce fatilka dawa'i, wannan shine magani na. Wannan maganar har ya ce anas na filafin, ya za a zo a kafa saɓani bai na ɗaha wa gairihi? Ana maganar annabi, kana maganar wani annabi, in bi Shehu Ibrahim. Sai ya ce ya ra'ul labibun, duk wani mai hankali yana ganin gaira aini ama'i, babu wani abu ba ne ainihin makanta irin ka zo ka kafa saɓani a ce annabi ya ce, ka ce wani ya ce, in ji Shehu Ibrahim. Shi yasa ya ce a yana su, ya ku mutane, kallul azla, dan Allah ku daina maganganun banza mana, wa ku fi Muhammadin, ku dawo ku bi annabi Muhammad. Wa illa, in ku ba haka ba, tarawna dahara, za ku ganni tsawon zamani Jadda bara'i, ba ni ba ku, na yi bara'a da ku.
Wa illa tarawni.
Wannan shi
Na'am. Ci gaba, ci gaba.
To yan uwa, alhamdulillahi, kamar yadda kun ji wai suna, kun ga yadda aka karya baƙaƙe baƙaƙen nan dai, wallahi ba su ƙara tafiya ba, yadda ya dinga kakkarya su, wallahi duk ya kakkarya kafafuwansu.
Ko da wasali ba.
Da wasali, da wasali.
Har da sharhin fassara, amma ga fassara.
Billahi lazi Duka wallahi da wasali. To dan Allah, dan Allah, mi wa kanmu adalci, kar mu zalunci kanmu. Kowane abu yau in ka je asibiti, sai wani mutum ya zo ya ce bar ka haba dan a feɗe cikin mutum kawai a cire kaza, shiga in feɗe ka. In ba likita ba ne ba za ka yadda ba. In ka je ka ga direba, wani mutum ya ce shiga haba dan murɗa sitiyari da taka totur da taka birki, shiga in tuka ku. In ka san ba direba ba ne ba za ka shiga ba. To dan me mutum zai dinga ɗaukan imaninsa yana sa shi a tasha da mota na jahilai irin na wannan, irin na wannan? Saboda Allah, wallahi tausayi Musa yana bani tausayi jama'a. Na rantse da Allah, na rantse da na in na yi zafi ma sai in ji na sako, saboda idan mutum ya samu irin wannan karayar a ɓangaren ilimi, alal akalli tunda yana da dan hamasa da son yayi karatun, To Allah ya saka mai da alkhairi.
Yana da ƙoƙari.
Amma dan Allah, dan Allah, ya Musa, dan Allah ka koma makaranta, dan Allah. Yanzu ku duba abubuwan da ya faɗa. Abu na farko da ya fara ja a baitin, uritu bi khairil khalqi khaira mara'i, sai ya ce an nuna min annabi a mazaunin mafi kyan abin gani. La ilaha illallah. A duniyar larabci a ina aka taɓa fassara ka? Babu wannan fassara kwata-kwata. Uritu, an nuna min, khaira mara'i, mafi kyan abubuwan gani, bi khairil kalki, saboda albarkan annabi. Shi kuma sai ya ce an nuna min annabi a mazaunin abu mafi kyan gani. Ya dan Allah, dan annabi. Sannan ku duba nan, yana yu'annisuni, sai yana ɗirsi, sai yana cewa ɗirsi wai tawadana.
Tawada na saboda Allah ɗirsi, ka je ka duba haka ake fassarawa, ana nufin ɗirsi takarda saboda Allah fa.
Ka san abin da ya rikita shi, a jikin takardar ne akwai tawada da aka rubuta.
Sannan Akwai tawada. Sannan ana Shehu Ibrahim yana wani kisi, shi kuma yana wani fisi. Ya ilahal alamina, ya ilahal alamina, ana nikisi yana wanafsi, duka yana walaƙalaƙi, shi kuma yana walaƙalaƙi, duka fa a fagga da wasali da yanzu kai ne zaka ce za a zo a zauna da kai muƙabala, ce maka kai muƙabalar drama ce, drama ce aka ce maka. Ya kamata mu ji tsoron Allah irin waɗannan. Yana kufful malama mala'i, masu zargi ku bar zargi na, haka aka ce maka.
Wai ku kame min masu
Ku kame min masu zargi na. Ana jawana ku kame daga zargi, shi kuma yana masu zargi na ku daina. Sannan yana maganan wa illa tarawuni dahara. Shi Ibrahim yana za ku gani, shi kuma wa illa tarawuna dahara. Saboda kun san ka'idar rubutun waƙa, in ka sa tarawuni din wajen lokacin kila da zaka yi, in ka sa ya'un din wajen da zaka tsaga baituka za ta iya balle maka. Don haka da ya ga a gaban ya'un din babu nunin din babu ya'un, kawai sai ce wa illa tarauna. Awa ya sayyadi, da Allah ka koma islamiyya ka ji kai malamin ko malamin islamiyya baka kai ka zama baka, koma islamiyya ka je kai karatu. Wannan shine nasiha, nasihatu muhibbin, wallahi nasihatu muhibbin, nasiha na masoyi. Wallahi ana uhibbuka, ud ila al madrasa, anta walad, eh, anta walad.
Ayyuhal walad kenan.
Ayyuhal walad, in ji al-Imam al-Ghazali ba sunan littafi. Ya kamata ma ina ga Musa mu rubuta maka littafi mai suna Ayyuhal Walad. Wallahi za mu rubuta maka wannan littafin, ka koma makaranta dan Allah, ka ji tausayin al'umman Annabi. Ko kuma mutane ku gane ba aukin kumatu da yawan gemu ba ne ilimi, ba aukin kumatu da yawan gemu ba ne ilimi. Mutum ya je makaranta, amma haka in wannan in kun ji gyare-gyaren babu kyau.
A ni na roƙon a dakatar da rubuta saka gyaran, in dai yayi wani motsi ne za a ji gyara. Ni yasa A ba zan danna wacce wala
Hawa, wannan ɗaya ne, ai mun saba sa muku. Wallahi gyaran sa 100 za mu ɗebo muku, kowanne mu sa shi ga littafi a gaban sai na karanta. Na rantse da Allah guda 100 100 za mu ɗebo muku.
Yanzu abun mamaki, yanzu a nan ɗin kaga ai gyara baiti uku ne ko huɗu ya karanta, amma gyara guda 11.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Gyara guda 11. Shi yasa koko dai ni kamar yadda na faɗa, abin ya ban tausayi wallahi da gaske. Yadda ka faɗi tausayin, ni ma na ji tausayi, amma abin da ya bani tausayin kuma he nake dariya. Maganan ka na farko din duka ya dawo min. Na farko shine tausayin da nake ji shine ilimi ya zama abun drama, ya zama abun wasa. Kuma wai yanzu wannan izala sun ɗauke shi a malami ne? Ina kokonto, anya.
To ai ni ina ganin
Anya malami ne izala? Anya yan izala suna ganin cewa wannan mai wannan bayanin malami ne?
Kai, ni ina zargin suna so su kore shi a izala ne, sai suka ce zo yayi muƙabala. Suna so su kore shi ne wallahi. Sun rasa da yadda za su yi su ɗaga mai red card.
Amma kuma akwai wani babban malamin su naji yana faɗi, ya ce yana kokwanton ma kamar shi Musa ɗin kwangila ne aka bashi. Wai ya ce mu yan ɗariƙa mu muka ɗauki kwangila muka ba Musa Yusuf, idan ya zo Malam Musa ɗin sai mu kure shi, sai mu kunyata izala.
Ba muna raina sana'a ba, saboda akwai daga cikin yan uwa akwai masu wannan sana'an. Ba muna raina sana'a ba, daga cikin yan uwa akwai masu wannan sana'an, amma dai ka yi haƙuri da ka koma fiye da akuyoyinka ya fi maka alheri. Kawai ka koma fiye da akuyoyinka da babbake kan shanu, ka je can ya fi maka. Ba muna raina sana'a ba ne, amma dai tun da shi kullum muyassarun lima khuliqa la, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ba a yi ka dan ka zo ka ja baki na addinin Annabi ba ka fassara wa mutane. Allah bai gine ka dan haka ba. Ka koma kawai ka nemi sana'a dan Allah, amma ba ka zo kana cewa in babu kuɗi ma yanzu za ku ji in babu kuɗi za ku wannan shine zai bamu mu danna nukuda ta ƙarshe Da za mu yi magana a kai da Allah da Annabi dai.
In Allah yadda.
Wannan shine zai bamu dama yanzu mu danna yawwa insha Allah a cire wannan.
Tun da Allah ya ko Annabi, addini bai taɓa tafiya ba sai da wa? Sai da kuɗi. To mu ma ba za mu iya yin sunna ba sai da kuɗi. Kuma in ma baka ba mu ba, ai za ka je ka ba matsiyata ko mawaka. Ai muna kallon ana ba su. Wani an zo
A maimaita muku ku sake ji.
Addinin Musulunci, tun da Allah ya ko Annabi, addini bai taɓa tafiya ba sai da wa? Sai da kuɗi. To mu ma ba za mu iya yin sunna ba sai da kuɗi.
A'a.
Kuma in ma baka ba mu ba, ai za ka je ka ba matsiyata ko mawaka.
Mu shaide.
Ai muna kallon ana ba su. Wani an zo.
To.
To.
To, abun mamaki a nan, wai wato yaro ya tsinci haƙori.
Kamar yadda na faɗa da Allah da mu dakatar da danna dukkan abin da ya shafi karatu tukun, saboda wato akwai abin da nake kamar in muka dage da mu ta masa gyara kamar zaluntar sa zami. Abin da ya sa kawai mu gaya wa duniya, mu gaya masa nasiha na masoyi, nasihatu muhibbin, cewa wato shi komi Allah ya aje abotanta. Allah yana gaya mana cewa komai a koma zuwa ga mabotanta. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Manzo Allah yana gaya mana a hadisi sahihi wanda al-Imam Bukhari rawaita, idza usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantaziru sa'a.
Fantaziru sa'a.
In dai kuka ga wanda ba su suka cancanta ba suka zo suka riƙe abu da ƙarfi, manzo Allah ce ku shirya tashin kiyama ta zo. Alamun karantarwa irin na Malam Musa Yusuf Asadu Sunna, wato alamu ne na tabbacin cewa tashin kiyama ya zo.
Wallahi.
Malamai kuma da ɗalibai sun shiga garari. Domin yanzu abin ban tausayi a nan, ni da in ɗan ƙara ɗan maimaita da kafin mu koma ga wannan odiyon, shine lokacin da ya zo wani waɗirsi yi annisu ne ɗirsi kai, ya ce annisu ne ɗirsi, ya yi shiru. Kuskurensa ya ɗauki ko ma'ajin ya duba fassaranta, amma kuma ya zo ta shafi a kwakwalwar. Ya sake shiru, sai ya duba a jikin wajen an rubuta tawada, sai ya zaci cewa ɗirsi ita ce fassarar tawada ɗin. Sai ya ce ɗirsi tawada ta. Wani ƙisi sai ya ce wani ƙasi.
Wa nafsi.
Wanafsi. Wato bana ka san wani ƙisi ɗin, sai ya yi tunanin anya a larabci za ta zo a wani ƙisi, ni ƙisi ya da a yi a fassar wannan kalmar he yake so. Kuma a lokacin Allah ne kawai ya tare, da yayi zumurin ya tashi ya ce an yi kuskure a nan, nafsi ya kamata a rubuta. To sai Allah ya taimake, sai ya ce wai wani ƙasi, sai me ya ce wani ƙasi ɗin ne?
Wa nafsi.
Eh, wai ya ce wai nafsi, wai da raina. Yu annisu ni dirsi wani kasi, wai wani nafsi da raina, raina yana ɗebe min kewa. Wannan ai kaga akwai gwaranci. Wani kasi ana nan ne tawadar, kaji kalmar tawadar ta fito a can. Dirsi takardu ake magana, nikisi ana maganan tawadar. Walakalaki sai ce walakala'i, walakala'i. Kaga nan yayi Hausa. Walakalaki, kai kace wai walakala'i ni to koko a littafin nata an yi kuskure, sai na ga babu kuskure. Sannan kuful malama mala'i, sai ya razana saboda irin wato jinas tam wanda shewar dala ya amfani da shi a nan. Kuful malama mala'i, malama mala'i, malama mala'i, jinnasi ne naƙisi, jinnasi ne naƙisi. Sai ya gani sai ya shiru, malama mala'i, malama mala'i, sai ya rasa yanda zai yi. Sai ya ce to kufful malama, sai ya ce kai ku je ku kama mun masu zargi. Shi ko ba haka ya ce ba, mala'i shine za ka ɗauko shi. Ku jama'a na, kufful malama, ku kame min, ku daina zargina, ku daina yawan zargina. Almalama shine maf'ulin bihi, fa'ilinsa shine mala'i. Su ake musu umarni da su daina wannan zargi. Amma kaga shi ya ɗauko mala'i ya dawo da shi cewa su ne kuma abin mamaki. Wai kuma yarahu labibun gaira aini ama'i, sai ya ce gaira aini ama'i, gaira aini ama'i. Dan ma kawai ya fassarar da ya ga dama. Wato abin ban tausayi, in fa baki bai jawo daidai ba, fassarar ma ba za ta fita daidai ba. Wa illa tarawni dahara jadda bara'i tarawna dahara. To abin da muke so yan uwa a taƙaice, wannan bidiyon da muka danna na ƙarshe, abin da ya sa muka danna wannan bidiyon ba mu niyan danna ta ba. Sun shirya wani drama shi da wani wanda shi ma in ka kalle sa yana roƙon a bashi. Wai sai ya zo, wai sai yake cewa wai suna roƙon Dr. Shatima Almiskin dan Allah ya yadda ya fito su zauna da Musa Yusuf Asadus Sunna. Idan ya zo suka zauna za su ba shi dala 2,000. Da su ba shi abin da in ba shi ba za su yi addini ba.
La ilaha illallah.
Kai da kake cewa in Allah bai baka kuɗi ba ba za ka taɓa bin sunnan manzan Allah ba, kai kuma za ka yi kyautan dala 2,000. Kowa yanzu mun kunna muku yana cewa shi fa in ba kuɗi wallahi ba za mu yi sunna ba, in ba kuɗi ba za mu yi sunna ba. Shi dai Musa Yusuf yake faɗi. Amma wai suna cewa wai za su ɗauki dala 2,000 su bashi. Shi Musa Yusuf ɗin, na rantse Allah, inda ya san wannan ɗin na da dala 2,000 da zai bashi, da zai ce kawo.
Akaram kalla.
Wallahi.
Mutanen da wai makabarta suka je, akaram kalla yan uwa.
Inna lillahi.
Makabarta wani bidiyo na ga sun je gafa gawa ana birne ta, amma a jikin bidiyon sai da suka danna account number a makabarta.
A'a, a makabarta.
A makabarta ku zo kuna maganan da mutumin da zai iya baka kyautan dala dubu goma bai ji a jikinsa ba.
Kuma ni ainihin albishir nake so musu, albishiri, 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 albishiri.
Wallahi Sheikh Shatima zai iya ɗaukar dala dubu goma ya baka bai ji a jikinsa ba.
Ni shi albishiri na yi wani, ina so in maka wani alheri, zan yi wa shi Malam Musa alheri, amma in ka amince kai ma, in ka amince kafin za mu je masa wannan alkhairin shine, in dai ka amince amma ya biyo ta hannunka shine, wallahi In dai zai koma makaranta, kaji na ce wallahi ni na yi alkawarin in zai koma makaranta zan kawai zan kira Sheikh Shatima in ce masa to da yarjewanka da shawarina a ba wa Malam Musa Yusuf taimakon 2,000 nan, dala 2,000 a ɗauka a bashi. Kuma wallahi in dai zai koma makarantar, mutane su ji gashi ina faɗi a nan ko, in dai zai koma makarantar ya koma karatu, ya daina wa'innan hayaniyar da neman suna da neman kuɗi a hannun mutane, wallahi za a bashi dala 2,000.
To bari ka ji. Sheikh Shatima zai bada dala 2, ni kuma na dala 2,000, ni kuma na alkawari matuƙar Musa Yusuf zai koma makaranta, iyalansa ba za su taɓa zama cikin yunwa ba.
To shikenan.
Wannan ka gane alkawari ne gairu mankus.
Wallahi wannan da gaske ne kuma.
Wallahi wa'adun gairu mankus, ba wasa ba wallahi.
Wallahi ba Ya koma karatu.
Ka koma karatu in dai ka koma.
Za mu shirya masa littattafan da ya kamata. Ni kuma ka san na san
Kuma bayan na yi mai alkawarin dala 2,000, karatu a sirri, ofa malam, ofa kyauta, zaka shiga jami'a na ka zo, wallahi zan koyar da kai, ka dinga kira na ba dare ba rana.
A, mu haɗa shi, a'a.
A'a, aka maka ai girmamawa ne ni in koyar da shi.
A mu koya, mu nuna masa shafuffuka ma suna da yawa.
A'a, ai ni ba zan koyar da shi a jama'a ba. Daga ni sai shi sai Allah, sai daga ni sai shi sai Allah wallahi.
Ai, to shikenan, yanzu makarantar naka kenan.
To a wannan kyauta ne, wannan bonus ne.
In ya zo bare baka kuɗin ba.
Ba zai ba, wannan kuɗin ya riƙe. Ya riƙe, ya riƙe wannan kuɗin ya riƙe.
A taƙaice ni wannan shine magana ta.
Amma dala mai malam mai dala 2,000, kai ma daga ganin ka ɗan garuwa ne, a cikin yunwa kake, da Allah ka je.
Wai ne.
Kuma gashi malam, gashi shi abokin naka ya faɗa, ya ce ba a addini ba za su yi sunna ba sai da dala. To ɗau dala.
Sake kunna wannan, dan Allah a maimaita.
Bari mu sa maka dala, ɗau dala 2,000 ka bashi.
Ka bashi.
Ni na ga wanda yake wannan magana cewan a ɗau dala 2,000 a bashi, ni na gan shi kamar irin ba shaye-shaye.
Oh wallahi wannan rage ka san to dai shi Musa Yusuf ya san ƙarya yake yi, domin mutumin da ke neman naira 100 a makabarta, sannan yanzu ana so a ba mu wani dala 2,000, wato mandikiyan, wato mandiki kawai a hankali ba sai an je ga tunani ba, ya tabbatar da cewa wannan ƙarya. Na'am.
Jama'a ku saurara aji.
A sake saurarawa ga bidiyon nan, a sake saurara yadda da kansa yake faɗin ba za su taɓa bin sunnan manzo Allah ba. An Allah ma in bai ba su kuɗi ba za su mai tawaye kenan.
Addinin musulunci tun da Allah ya ku annabi, addini bai taɓa tafiya ba sai da wa? Sai da kuɗi. To mu ma ba za mu iya yin sunna ba sai da kuɗi.
Inna lillahi.
Kuma in ma baka ba mu ba, ai za ka je ka ba matsiyata ko mawaka. Ai muna kallon ana ba su. Ga wani an zo. Addinin musulunci tun da Allah ya ku annabi, addini bai taɓa tafiya ba sai da wa? Sai da kuɗi. To mu ma ba za mu iya yin sunna ba sai da kuɗi. Kuma in ma baka ba mu ba, ai za ka je ka ba matsiyata ko mawaka. Ai muna kallon ana ba su. Ga wani an zo.
To shikenan.
Kun ji mutumin da ya ce ana ba mawaka, ai muna kallo mutanen da suke zuwa suna cewa ba su kallon mawaka, ashe yana kallon mawaka. Na ɗaya, sannan kuma kun ji yanzu dan Allah faqidu shay la yuti, mabaraci irin wannan wanda duk maganar da zai yi ko tashi yayi a masallaci, wai na wasu yan uwa suna faɗa, wani daga cikin ɗan izala, irin limaman yan izala, kashe wannan, wani daga cikin limaman 'yan izala ya yi sallah da iyalansa a cikin gida, sai ya ce to alhamdulillahi muna ganin sai a kawo sadakan masallaci, a kawo sadakan masallaci ya saidi. To irin waɗannan abubuwan, mutum ka yi sallah da iyalinka a cikin gida, ka ja matanka sallah, amma ka juya ka ce matanka ta kawo sadakan masallaci.
Ya saba
Saboda Allah, ba haka ake rayuwa ba. Dan Allah, dan Allah, wannan abu wasu za su ga kamar muna yi muna walakanta shi. La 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 la, wallahi nasiha ce, gaskiya muke faɗa, soyayya ce.
Yana da hamasa.
Tunda kana da hamasa, kana da ƙoƙari, kana ganin ya kamata ga abin da za ka yi, to dan Allah dai muna ba da shawara, dan Allah ka ci gaba a haka, ka nemi ilimi, ka taimaki kanka, ka taimaki al'ummanka da yan uwanka. Amma wannan garaje da ake yi, da Allah da Annabi, wannan ba daidai bane, kuskure ne. Ko kuma ka koma sana'anku da aka sani na rodi, ko kuma sana'anku da aka sani na babbake, wannan duk ba matsala ba ne. Amma dai kawai ka shigo fannin ilimi, wannan ba naka ba ne, dan Allah dan Annabi. Saboda man takallama fi ghairi fannihi atabil ajaib, haka Larabawa suka ce, Wanda duk zai yi magana a fannin da ba nasa ba, to zai ta zuwa da abubuwan mamaki. Sai sa an ka zo ka faɗi abubuwa, sai ka ga ana ta kama ka. Da haka wannan dala 2,000 muna roƙon a bashi. A bashi, a bashi, eh.
To insha Allah ni na yi alkawarin nan, duk ran da ya tabbatar ya baya wa mutane ya makaranta. Oh, ai na wajen wannan mutumin ne a ta shi ma ya karyata shi. Ai da ya san da dala 2,000, wallahi da ba zai bari ba. Haba malam, wato abin da yasa muna kira yan uwa dan Allah, wato abin da yasa muka yi masa wannan shine, abin nan fa ba drama bace, fannin karatu ba wajen wasa bane. Ba yanda za a yi ka duba mutum kamar Dr. Shatima Almiskin, ka dube shi, wanda irin wannan ne kwanaki wasu suka dinga yadawa, wai za su ba shi alfati, wai ya zo a yi mukabala su ba shi 50,000. Wai yanzu sai neman gidan, wai girman da za a nema da kai da a saya.
Waye shi Musa ne yake cewa zai
Wani ne ya kira da ya ce min wallahi wai ya ga an yaɗa da a yi mukabala da kai, amma za baka 50,000.
Waye?
Wallahi ni ma ban sani ba. Na ce masa to ku kira shi alfati mana ko mu gani in 50,000 din yana da buƙatar ta sai mu ji. Akan dai wai ka nemi girma da 50,000, 50,000. Kuma ba ku san wani abu ba, shi malami da yake kira dan Allah, wallahi ko a gidansa babu abincin da zai ci. Ku fahimce ni, kana'ar da ke cikin zuciyarsa ta fi ƙarfin ya tsaya ya sai da mutuncinsa akan dala 100,000. Domin inda da haka da wasu malaman ba su zauna haka ba. Saka kar ku ɗauki abin wasa ne, ba da wasa ake ba, da gaske ake. Saka kalman ku zo ku yi wasa da maganan abin da ya sa shine ba tonan asiri ba. Shi Malam Musa Yusuf, lokacin muna Kibla FM, muna Kibla FM, akwai shugaban waye sunan shi ɗin nan, tafiyan Kalakatu, ya nemi Malam Musa Yusuf da ya zo su yi mukabala. Sai Malam Musa Yusuf aka zo aka yi mukabala, ba ta masu kyau ba. Sai shi Fuad a wannan lokacin sai ya ce ma shi wannan shugaban Kibla FM ɗin, sai yake ce ma wannan masu wake da suna, sai yake ce masa to yanzu me zai hana gani nan mu tattauna? Sai ce shi bai son mu tattauna da shi saboda akwai abubuwan da ni ba zan yarda ya kama ni da su ba. Na farko, Izala sun yarda iyayen Annabi suna wuta, akwai wasu abubuwa daban-daban. Sai ya ce to Musa Yusuf ne yake so su zauna da shi. Fuad da kansa ya bani wannan, ya turo min har bidiyo. Sai ya ce to amma shi bari ya yi Musa Yusuf wani abu ɗaya. Sai ya turo ya yi bidiyo. Shi wannan lokacin fa dan Kala Katon ya yi bidiyo, dan Ƙur'aniyun ne ya yi bidiyo, yana wani waje, ya ce ga kuɗi, ya ɗaga nan 500,000, nan 500,000, ya ce kuɗin nan miliyan 1 ne. Ya yi alkawari in Malam Musa Yusuf yadda za su yi zaman mukabala, wallahi zai bashi. Malam Musa Yusuf bayi Najeriya a wannan lokacin, wallahi yana wani waje, da an kira shi, an kira shi ya ɗauka ba. Sai kawai ya bidiyo tura wa Fuad, ni na yadda in dai za a bada wannan kuɗin, wallahi za a yi zaman, amma kuma wani almajiri na ne yake son wannan kuɗin. Ya kama suna wani almajirinsa, ya ce shi yake son wannan kuɗin, da bidiyon da komai ya tura masa. Sai ke cewa idan har an ba da kuɗin, a tura ma wannan almajirin san zai zo a yi zamar. To in har da ka sai da mutuncin ka kai akan miliyan 1, to Dr. Shatima Almiskin ya fi ƙarfin ka masa tayin dala 2,000 akan mutuncin ilimi. Shi ba mutuncinsa ba, mutuncin ilimi.
An gama.
Saka muna kira ko muna tabbatarwa wannan karatu dukkanin lokacin da ka matsa to za mu taho kusa. Amma wannan karatun kowa ya sani nasiha ce. Kuma yan uwa muna ƙara maimaitawa, duk yanda ya zauna zai magana, ku rubuta masa ya je ya fassara fa, dan muna jira da mu yi makin bairan ma da muke makin ba ma asalin bairo bace ta wannan, layi ne kawai za mu na ja masa layi ne kawai, sai da mun san ba wai makin ne wanda za a yi masa irin ta ɗaliban makaranta ba.
Saƙo yan uwa, saƙo a gaggauce. Yanzu wayar da kuka ga na ɗaga, shugaba ne na Fursanul Faida ya kira ni.
Suna ba.
Yanzu nan wallahi ya kira ni, ya rantse da Allah, ya ce in zai koma makaranta Fursanu za ta bashi naira miliyan 3.
Allahu akbar.
Wallahi tallahi.
To wallahi mun nema mai alkhairi.
Kaga mu ba wai muna son wai miliyan 3 wai dan ka zo, a'a, taimakon ka da gaske wallahi. In dai zaka koma makaranta, wallahi tallahi faɗi makarantar da kake so. In baka da neko kowa baka da wannan takardar nan ta Zaria, duka don Allah.
a fara yin makarantar
A akar makalla wannan ya ma ya je duka yayi ya haya Islam ɗin nan, baka da takaddanta da sauransu, kai magana duk makarantar da kake so a Najeriya, wallahi za mu tsaya maka. Kuma ga Fursanu naira miliyan 3 nan, wallahi ba wasa yake ba, Allah za a baka. Allah Za a baka ka koma makaranta. Amma abubuwa za mu baka wai don mu walakanta ka, ba ma wanda zai sani. Wallahi kawai dai mun yi ne a nan a mazaunin dai mu kwadaitar da kai, in dai zaka koma insha Allah tabaraka wa ta'ala wannan za a taimake ka.
Ka musu bayanin mecece Fursanun dan san da gaske ne. Fursanu tafiya ce wacce dukkaninmu muna cikinta.
Dukka mu ɗin nan membobinta ne, kuma tafiya ce wacce ta ƙunshi Manyan mutane da baka taba tsammanin akwai su ba, duka ta kunshe su a Najeriya da faɗin Afirka gaba ɗaya.
manyan mutane.
Yanzu wanda ya kira ni ƙwarai Yawwa, wannan shine magana.
ƙwarai bayani ba.
Dan Allah, muna ƙoƙari muna ta taya yan uwa jimami halin da ilimi ya shiga da irin rudanin da waɗannan bayan Allah suka shiga. Mu ba wai ka zo za mu yi muƙabala a baka, a'a, ba wata muƙabala karmakallah. Mu da gaske muke, mu taimake ka hakikatan, mu taimake ka, mu taimaki zuriyanku, mu taimaki yan uwanku, a je a yi karatu. In dai za ka yi waɗannan, mu taimaki ɗalibai insha Allah. Akaran kullah, ina ga kuma za mu iya kulle program ɗin. Eh, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya sa mu dace. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Allah ya datar da mu albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan abu da ake ta faman shi wannan dan uwa ake so ya gane, Allah ya ganar da shi. Allah ya tabbatar da alkhairi a cikin lamuran mu. Ubangiji ya sa mu tsaya a matsayin mu. Rahimallahu mri'an arafa qadara nafsihi. Allah ya ji kan duk mutumin da ya san kimar kansa. Dan haka dan Allah muna nasiha bi qalbin khalisin cewan dan Allah Malam Musa a koma makaranta. Muna nasiha ƙwarai ƙwarai da gaske, in dai da hali Malam Musa a koma makaranta. Allah ya datar da mu albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Eh, ƙwarai da gaske. Sannan dan Allah bayan nasiha da muke bi kalbin khalisin wallahi, bi kalbin khalisin wallahi wa niyya sadiqa, muna cewa dan Allah ka koma makaranta. Sannan dan Allah muna nasiha, muna nasiha. Nasihar da muke yi shine kar ku ɗauka kuɗi shine addini. In ba kuɗi ba za ka yi addini ba, inda kuɗi za ka yi addini. Ka ce in ba kuɗi ba za ka yi sunna ba. La, Allah da ya halicce ka nawa ka biya shi tabaraka wa ta'ala? Ya kawo ka ya ce ma ya baka musulunci, nawa ka biya Allah tabaraka wa ta'ala? Duka wannan ni'imomin da Allah ya yi maka, wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha, ba za ka iya kididdige ni'imomin da Allah ya yi maka ba. So amma kuma kana kafawa Allah sharaɗin sai da kuɗi za ka yi addini. Kuma addinin nan in kai ka sani baka ƙara Allah da komai ba Musa, baka ƙara Allah da komai ba. Kuma in baka yi ba baka rage Allah da komai ba. To addini ba sai dan kuɗi za ka yi ba. Nasiha dan Allah, dan Allah ku daina shigo da in ana magana harka addini wane sai in yayi zan ba kuɗi. Amma mu wannan da muke cewa za ka yi karatu, in ka yi karatu da gaske Fursanu ta ɗauki nauyi na karatunka, za ta baka 3 miliyan naira. Wannan ba wai dan a abin nan ba, a dan dai ka yi karatu, ka yi karatu. Wannan shine maganar da muke faɗa dan Allah dan Annabi. Kuma muna kiran 'yan uwa, muna kiran 'yan uwa dukkan abin da za mu yi mu dinga sa ikhlasi, Allah kuma ya taimake mu. Sannan daga ƙarshe muna roƙo kamar yadda Shamman Nasir ya faɗa, duk wani wanda zai zo da Allah ku tambaye shi ya fassara fejin, ya karanta ya fassara. In ya karanta ya fassara sai a zo a yi mai darasu. Dan Allah ya karanta ya fassara. Lallai lallai in an ga zai yi magana, ina fassaran fejin mu, ina fassara, a tambaye shi. Wannan shine abin da muke shi muke kaddamar mai da nasiha, su ma kuma muke abubuwa. Allah ya taimake mu. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri daril azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum.